Dabara ba ta ci sai an haɗa da gociya. Wannan karin magana na nuni ne ga irin yanayin da mutum yana da wata hikima ko wata fikira haka. Kada mutum ya dogara ga wannan fikirarsa kawai wajen cimma muradinsa, wato ya kasance duk da yana da wata baiwa ta musamman, to sai ya ƙara nemo wasu sabbin hanyoyi ko kuma sabbin dabaru da zai amfani da su waɗanda za su taka rawa muhimmiya wajen cimma nasara a rayuwarsa. Wato abubuwan da za su daɗa ba da gudunmawa ga irin baiwar da yake da ita. Ko kuma ya kasance mace ce ke taƙamar cewa tana da kyau ko tsafta ko diri da makamantansu, ta ce za ta tsaya tunƙaho da waɗannan abubuwa da Allah ya mata, kawai a tunaninta sun isa su biya mata buƙatunsa. Yana da kyau ta ƙara da iya lafazi da iya tarba da kuma hikimomin jawo hankalin duk mutumin da take ganin ya dace da rayuwarta, ko kuma mutum ne nagari wanda zai iya kasancewa miji nagari a gare ta. To amma idan ta ce za ta yi amfani da kyanta ne kawai ta riƙa izgilanci da wulaƙanci da tozarci wa mutane, to ƙarshe kyan nata zai zama na banza, ta zama kyan ɗan maciji. Kenan ya kamata ta ɗauki wannan azanci na Hausawa da suke cewa in kana da kyau ka ƙara da wanka. Ko kuma mutum ya ce zai taƙama da cewa yana da ƙarfi, shi ƙaƙƙarfa ne, ko kuma ƙatoto ne, yana da girman jiki da sauransu, sai ya ce to ai don kaɗai ƙarfinsa ya isa ya shiga gasar kokawa ko gasar dambe. To amma akwai ƙwararru duk da ba su da ƙiba kamar sa, ba su da gwaɓi kamar sa, amma saboda suna sane da wasu dabaru da za su iya cimma gaci su samu nasara a fagen kokawa ko kuma dambe, to idan ya ce zai ja da su tabbas zai sha kaye. Ma'ana duk ƙarfinsa, duk gwaɓinsa ko girman jikinsa ba za su wadatu ga cimma buƙatunsa na samun nasara a dambe ba, har sai in ya koyi waɗansu dabaru da hikimomi na iya kada abokin gaba ko abokin gasa a fagen gasa na dambe ko kuma kokawa. Ko kuma mutum ne yake wasa da maciji, sai ya ce to ai shi ya sha maganin maciji, don haka kawai zai iya dumfarar maciji kai tsaye. To idan rana ta ɓaci fa zai kwan ciki. Kenan ko da zai je kama da macijin, sai ya haɗa da 'yan dabarbaru kafin ya iya cafke wannan macijin. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. A huta lafiya.